Hikima Zinariya. Ya ga 'yar gidan mutunci, ya ce yana so. Shinkafa buhu ɗaya tak ya bayar a sadakin aurenta. Bayan ta haihu suka shirya zuwa ganin gida. Akwai wani babban rafi da sai sun haye za su iya isa garin, don haka ya haye da ɗansa, ita kuma a ƙoƙarinta na hayewa ta faɗa ruwa. Ya yi kamar zai shiga ya samo ta, sai kuma ya dubi jaririn hannunsa ya ce, da in sake wani abu ya sami ɗana gara na bar wacce sadakinta bai wuce buhun shinkafa ba. Ana hakan sai ga wani bawan Allah ya taimaka mata ya fito da ita. Da suka isa gida ta bawa babanta labari, ya ce, "Oh, haka ne ko? Ba komi." Sai ya ce wa mijin, "Ɗauki ɗanka ka bar min gida, kada ka dawo sai da buhun zinari." Ya koma ya rasa yadda zai yi da ɗan. Ya je neman aure gida uku aka hana shi, sabida labarinsa ya bi gari. Ƙarshe dai da ƙyar ya nemo zinariya cikin leda ya koma gun mahaifinta, ya yi ta bashi haƙuri akan bai iya haɗa buhu guda ba. Baban ya karɓa ya bashi matarsa. A hanyarsu na dawowa tana ƙoƙarin shiga ruwa ya ce, "Habibti, bi a hankali, tsaya ma na taimake ki. Wallahi da ƙyar na samu kuɗin haɗa zinarin nan." Da babanta ya ji labari ya girgiza kai ya ce, yayin da muka mu'amalance shi da halinmu sai ya ci amana, amma da muka mu'amalance shi da halinsa sai ya kiyaye. Ɗan adam butulu bai cika kimanta abin da ya samu a sauƙi ba sai abin da ya sha wuya. Ina ga a wannan zamanin garin da aka fi mutuwan aure nan ya fi sauƙin aure. Masu mutunci na sassautawa ne sabida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a sassauta. To ya kamata ku mutunta musu 'ya'ya. Hikima Zinariya.